Update, update, update. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani zazzafan update, inda za ku ji cewar shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, ya yi wani alkawari kuma ya saba. Dama dai an saba tufka da warwara, wannan kuma shi ake cewa borin kunya ne. Wato abin da ke faruwa shine, kamar yadda ɗau alkawari cewar wai zai farmaki ƙasar Iran tsakanin, ko kuma a iya cewa cikin awa 24, sai gashi maganar da ake an wuce wannan lokacin. Ya kuma fitar da wata sanarwar cewar wai wasu ƙasashe ne suka sa baki suka hana shi, ba don haka ba da ya kai mata farmaki. Amma kuma ba haka ba ne, a'a, tsoro ya ji, ya ga ba zai iya ba ne kawai. Alhamdulillah, alhamdulillah, insha Allah rabbi, yan uwa, mu ne da nasara ta kowanne fanni, kamar yadda za ku je ji a cikin wannan update din, inda ya ta soki burutsun shi da kuma kawo wasu dalilai-dalilai marasa kan gado. Sai kuma cikin wani update inda za ku ji wani rashin adalci still da ƙasar Amurka ta ƙara yi bisa wani jajirtaccen gwarzo da ya yi wani abin a yaba masa, amma suka ɓoye suka ƙi fitarwa duniya, ba don komai ba sai saboda nuna bambancin addini. Wato wannan bawan Allah ya kasance musulmi ne, inda ya wani jarumta kamar yadda za ku ji, sai suka ɓoye suka ƙi faɗa. Amma kuma sai aka samu wasu mata guda biyu 'yan ta'adda da suka yi wani aikin ta'addancinsu a ƙasar Amurka. Sai dai abin takaici, abin haushi kuma shine musulmai suka musgunawa, suka zalunta da cin mutunci, kamar yadda za ku kalla. Amma kuma shi ma sun ɓoye wannan sirrin, sun ƙi su fito da shi fili su faɗa. Kai, wato ƙasar Amurka sai dai Allah ya mana maganinta. A ta ɗaya ɓangare kuma za ku ƙara jin yadda daular Larabawa suka fito suke magana akan matakin nukiliya, inda suke ƙorafi da cewar an kai musu hari amma ba su san su wane ne ba, ko ma su wane ne, sun zalunce su, sun ha'ince su da sauransu. Amma magana tana kama da gugar zana wa ƙasar Iran kenan. Ku biyo mu cikin update a nitse domin jin yadda ta kasance, kuma a kalli bidiyon daga farko har ƙarshe domin samun daɗaɗɗen update, ko in ce zafafan update. Rasul Update ke kawo muku wannan labari. A ci gaba da mana subscribe, like da kuma sharing domin sauran wasu amfana. Mun gode.
A cikin wasu sabbin rahotanni da suka fita a baya-bayan nan, shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa ƙasar Amurka tana shirye domin yiwuwar ɗaukar matakin soja sabbi akan ƙasar Iran, matuƙar ƙasar Iran bata amince da cimma wani ƙuduri wanda aka bayyana shi a matsayin mafi kyau domin dakatar da wannan rikici ba. A cikin wani sabon rahoto, shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa ƙasar Amurka tana cikin shiri, matuƙar shiri, domin ɗaukan wasu sabbin matakai masu girma matuƙar ƙasar Iran bata amince da cimma cikakken ƙudirin samar da daidaito tsakaninta da ƙasar Amurka a wannan lokaci ba. A cikin furucinsa, shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa Washington tana duba yiwuwar ɗaukan waɗansu matakai masu matuƙar tsauri matuƙar ƙasar Iran bata amince da cimma ƙudurin daidaito da ya dace a nan kusa ba. Wannan martani dai yana zuwa ne bayan kalamin da shugaban ƙasar ya bayyana cewa an dakatar da yiwuwar ɗaukar wani babban matakin soja akan ƙasar Iran wanda ƙasar Amurka ta niyyar gabatarwa, sai dai ya bayyana cewa ya dakatar ne sakamakon roƙon da waɗansu ƙasashen Larabawa a wannan nahiya ta Gulf suka yi. Masu sharhi kan al'amuran siyasa na ganin cewa har zuwa wannan lokaci akwai matsin lamba tsakanin ƙasar Amurka da kuma ɓangaren ƙasar Iran, duk da an bayyana cewa ana ci gaba da gabatar da tattaunawa da kuma ganawar diflomasiyya domin warware takaddamar da ke tsakanin ɓangarorin. A lokaci guda kuma, masu sanya hannun jari da kasuwannin man fetur na ci gaba da zuba idanu kan sabbin matakan da za su fito daga yankin Gabas Tsakiya, musamman tasirin da hakan ke da shi a fannin kasuwannin mai da kuma zuba hannun jari a duniya. Waɗansu daga shugabannin yankin dai na goyon bayar cewa a ci gaba da tattaunawa maimakon shiga cikin sabon rikici kai tsaye, yayin da waɗansu jama'a ke nuna damuwarsu akan yiwuwar ɓallewar sabon rikici matuƙar ɓangarorin guda biyu ba samu matsaya tsakaninsu ba. Duk da haka, babu wata matsaya da ke nuna cewa an yanke ɗaukan mataki kai tsaye, amma har zuwa wannan lokaci kalaman na shugaban ƙasar Amurka Trump na ƙara ɗaukan hankalin duniya akan abubuwan da za su iya faruwa a nan gaba. Abin tambayar a nan ita ce, kana ganin tattaunawa za ta haifar da warwarewar wani rikici tsakanin ƙasar Amurka da kuma ɓangaren ƙasar Iran, ko kuwa dai ana shirin gabatar da wani sabon zagayen rikici ne a nan gaba? Ka bayyana ra'ayinka.
Foreign Minister na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya yi iƙirarin cewa suna da damar da za su iya mai da martani a kan harin drones da aka kawo a ma'aikatar nukiliya ta Baraka da ke Abu Dhabi. Ya yi wannan iƙirarin ne biyo bayan da Iran ta yi amfani da jirgi marasa matuƙi Wurin kai wani mummunan farmaki a tashar nukiliya ta Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta Baraka da ke birnin Abu Dhabi. To shine shi foreign minister na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya fito yana faɗa ma ciyaman na hukumar da ke kula da yaɗuwar makamin nukiliya ta duniya da ma sauran ƙasashen duniya baki ɗai, yana cewa suna da damar da za su iya mai da martani akan harin da Iran ta kawo masu a tashar nukiliya tasu da ke birnin Abu Dhabi. So amma abun tabbai shine ana ta ƙiƙaƙa da ƙasar Iran akan cewa ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. Dole ne Iran sai ta ba da tataccen uranium ɗinta wanda ya kai kimanin kilogram 460. Amma ita kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa still tana da ma'aikatan nukiliya ko tashar nukiliya wacce take kula da ita, wacce akalla an ce tana samar da kashi 1 cikin 4 na wutar lantarkin da ƙasa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa take sha baki ɗaya. So amma me yasa babu wanda yake magana a kanta? Ita ba ta da wani shiri a ƙasa ne? Ko da yake abokiyar ƙasar Isra'ila ce, maybe duk wani sirri nata an sani, ko kuma kora tana da wani plan a ƙasa, tunda tana tare da Isra'ila ba za a binciko ba. Amma wannan babban abun tambaya ne. Ita ma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa tana da tashar samar da nukiliya, Iran tana da, me yasa sai na Iran ne ya tsone wa duniya ido?
Jama'a, saboda shi musulmi ne, gidajen jaridun Yahudawa sun ƙi su ɗaura hotunansa domin a yaba masa a gwarzantakar da da jarumta. Saboda su kuma waɗannan yaran Kiristoci ne su biyu, gidajen jaridun Yahudawa sun ƙi su bayyana hotunansu domin a la'ance su saboda irin halin addancin da suka yi akan musulmi. Jama'a, wannan bawan Allah sunansa Al-Amin Abdullahi, waɗannan kuma ɗayan sunansa Ken, ɗayan kuma sunansa Kalif. Ga waɗanda ba su san abin da ya faru ba, waɗannan yaran guda biyu, Kalif da Ken, sun ɗauki bindigu sun tafi wani babban masallaci a birnin San Diego, sun buɗe wa musulmin Allah wuta, babu abin da suka yi musu. Yayin buɗe nan wutar, wannan bawan Allah Aminu Abdullahi yana daga cikin masu gadin wannan masallaci. Shi ne fito ya tunkare su, ya ba da rayuwarsa domin daƙile wannan mummunan addanci da suka kai kan wannan babban masallaci. Bayan sun yi harbe-harbe da yawa, Allah ya karɓi rayuwarsa, ya yi shahada. Ƴan uwa musulmi guda uku sun rasu, kuma wasu da yawa sun ciwo. Sai kuma daga baya su yaran da kansu suka sa bindigogi suka harbe kansu. Jama'a, kafin faruwar wannan abin, ɗaya daga cikin uwar wannan yaron ta kai report ga 'yan sanda cewa ɗanta fa ya ɗauki wasu makamai kuma ya fita, bar san inda ya nufa ba. Da haka 'yan sanda su diddigin sa kafin ya je ya aikata wani abu. Bayan duk an yi wannan abubuwan, 'yan sandan FBI sun ci gaba da bincike kuma sun gano a cikin motar da suka zo da ita akwai rubuce-rubuce na zagi da bayyana ƙiyayya su ga addinin Musulunci. 'Yan sanda suka tabbatar da cewa waɗannan yaran sun yi waɗannan abubuwa ne saboda kawai ƙiyayya su ga Musulunci. Sai na tuna da maganar Sheikh Albani, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, na Zaria. Yake cewa irin zaluncin da manyan shugabannin ƙasashen duniya suke ƙirƙirar wa ƙananan ƙasashen musulmai domin kawai a nuna duniya cewa musulmai ne masu tada zaune tsaye, wata rana sai ya addabi ƙasashen su sun kasa zama, saboda abin da suke rurawa wuta wuta ce da take nuna wa yaran su da ƴan uwansu cewa to fa waɗannan musulman fa mutanen banza ne. Da haka za su dinga ɗaukan makamai nan gaba gaba, suna yin abubuwa a fili wanda zai shafe dukkan wani farfaganda da ɗaukan nauyin da suke yi wurin muzanta musulmai da kuma nuna musulmai ne suke wannan abu, bayan a fakaice su ɗin nan ne da suke ɗaukan nauyin jahilai daga cikin musulmai da wanda ba musulmai ba suke wani abubuwan saboda kawai a ce musulunci ne. Ya Allah, ka shigar kare addinin ka na musulunci, ka shigar kare adalci. Ya Allah, ka tarwatsa dukkan wani azzalimi da ke shirin kawo cikas ga zaman lafiyan ko dan wani addini ne. Amin summa amin.
GCC countries sun zargi shugaban ƙasar Amerika Mr. Donald da yi musu ƙarya akan cewa ya sun roƙe shi akan kar ya kai hari ƙasar Iran. Idan kuka iya tunawa, mataimakin shugaban ƙasar Amerika da shi Mr. Donald, that is Donald Trump, JD Vance, sun ce idan ƙasan Iran ba su yadda aka yi agreement, aka yi making deal ba na abubuwan da suke nema akan cewa Iran su yadda ko su stopping din uranium enrich program for 20 years, ko kuma su ɗauki uranium enrich su kawo America su ba su saboda a kawo ƙarshen wannan tsagaita wuta na har abada. In ba haka ba za su kai hari a ƙasansu. Iran ba su yadda ba. To ranar da ya ce za su kai hari, ya ce GCC countries, United Arab Emirates, Saudi Arabia, Qatar, Bahrain, sarakunansu sun kira shi, sun roƙe shi, sun ce kar ya kai hari ƙasar Iran. Kwatsam sai ga jiya GCC countries sun fito sun ce wannan maganan ba gaskiya bane. A ina ya samu wannan labarin? Su ya musu ƙarya kuma ba gaskiya bane, su ba su roƙe shi ba. Yace suka ce kwata-kwata su ba su roƙe shi ba akan cewa Kar ya kai hari ƙasan Iran, su ba su roƙe shi ba. Wannan magana kawai daga bakin shi ne, su ba su yadda ba. So na gaya muku cewa shi shugaban ƙasar Amerika yana amfani da barazana da ba da tsoro wurin ƙoƙarin tankwara abokanan faɗansa. Haka yake amfani da shi. Yana amfani da yaɗa jita-jita, ƙaryayyaki, saboda ya ba ku tsoro. Kuma ya kamata shi Donald Trump ya sani cewa fa Iran ba Venezuela ba ne. Iran fa ba za su saukar da kansu ba under pressure su biya wa Amerika abin da suke nema. Iran ba ƙaramin ƙasa ba ne. Iran ƙasa ne wanda suke tutiya da kansu, ƙasa ne da resilience, da ƙasa ne masu jajircewa, ƙasa ne wanda suke da tarihi. Sun ma faɗi, Islamic Republic Guard Corps of Iran ai sun fito fili sun ce su mutane ne, they are people of war, mutane ne mafaɗa, that is, mutane ne suna da tarihin cewa mayaka ne su, kuma ba sa tsoron faɗa. Su ba sa neman faɗa amma ba sa tsoron faɗa, kuma in faɗa ya zo ba sa kaucewa ko ba sa tsoron shi. So suka ce sun shirya tsaf. In fact, in ji speaker na ƙasar Iran, Mohammed Bagher Ghalibaf, ya ce wannan tsagaita wutan da aka yi na kwanaki, ya ce ya sa sojojin ƙasan sun shirya, sun yi shirin da ba su taɓa yin shiri ba. Kawai suna jiran Amerika su kai musu hari ne, su koya musu hankalin da ba za su ƙara, that is, kwaɗayin kai musu hari ba na har abada. So Donald Trump ya kamata ya sani cewa fa Iran is not Venezuela. Yanzu ya bada kwana 3 tun daga ranar 19 2021 cewa idan Iran ba ta yi making deal ba, Iran ta shiga uku, za su kai hari ƙasar Iran. So bari mu jira mu ga abin da zai faru. Islamic Revolutionary Guard Corps sun ce sun shirya, ba za su fada tarkon abokanan gaba ba ko ƙaryan abokanan gaba. Ƙasan Iran sun rufe air space nasu, sararin samaniyansu, ba jirgi baya shiga baya fita, saboda ana tunanin komai zai iya faruwa a daga ranar Friday, daga gobe, jibi, gata. Ana tunanin cewa coordinated attack tsakanin ƙasan America da Isra'ila za su kawo ƙasan Iran. So ƙasan Iran sun ce sun shirya. Sun ce, "We are not going to fall on their traps and lies from the enemy." Suka ce sun gano cewa duk yadda Donald Trump yake magana, duk wani shirye-shirye ne yake yi na kawo hari ƙasan Iran. So suka ce sun shirya. In ji speaker, ya ce wannan kwanakin da aka ɗauka na tsagaita wutan, wani sabon shiri suka yi wanda ba su taɓa yi ba. Suka ce sojojin sun shirya tsaf da duk wani aggressions da zai fito daga ƙasan America ko Isra'ila. Suka ce sun shirya, kuma za su yi surprising ɗin enemy nasu, za su ba su mamaki. Ga abin da foreign minister na ƙasar Iran ya faɗi, Abbas Araghchi, inda ya gargaɗi wa ƙasashen Gulf Cooperation Council, musamman ƙasashen da suka ba da sararin samaniyansu da sansanin sojansu wanda Amerika ta yi amfani da shi da Isra'ila wurin kai hari ƙasar Iran. Ya ce Qatar, United Arab Emirates, Bahrain, Kuwait, Saudi Arabia. Ya ce yana gargaɗin su cewa su ba su da matsala da su, kuma ba abokanan gabansu ba ne, ba su da matsala da wayannan ƙasashen. Amma matsalan da suke da shi shine duk wanda ya bari aka yi amfani da sararin samaniyansa ko kuma sansanin sojan shi, suka ce to su idan sun tashi za su yi attacking sansanin sojan Amerika da ke ƙasashensu da kuma installation nasu na Amerika da ke ƙasashen wayannan ƙasashen da na kira guda biyar. Suka ce ba su da matsala da wayannan ƙasashen, amma abin da ya ba su mamaki shine wayannan ƙasashen sun haɗa kai da ƙasan Amerika da Isra'ila wurin aggressions, that is, wurin attacking ɗinsu. Suka ce wannan abun mamaki ne saboda makwabtansu ne. Bai kamata a ce an yi amfani da makwabcinka ba wurin cin zarafinka ko kuma wurin kai maka attack. Amma ya ci gaba da emphasizing, ya ci gaba da maimaitawa cewa wayannan ƙasashen da ya kira guda biyar ba shi da matsala, ba su ƙasan Iran ba su da matsala da su ko kaɗan, ba su da matsala da su. Su matsalar da suke da shi shine bari da suka yi aka yi amfani da sararin samaniyansu da kuma sansanin sojansu wurin kai musu hari, shine abin da ya ba su mamaki, shine kawai. Amma su ba su da matsala da su. Kamar suka ce fa wayannan ƙasashen ba za su taɓa kare ku ba daga attack daga gunmu, saboda da zaran kun bari an yi amfani da sansanin sojan ku, to za mu yi attacking ɗin sansanin sojan su. Su wayannan ƙasashen ba za su iya kare ku ba ko kaɗan.
Daga makamanmu, ba za su iya kare ku. Don haka muna gargaɗin ku cewa ku guje ba da wa Amerika abokanan gaba sansanin sojan ku ko sararin samaniyan ku wurin aggressions, wurin kai mana hari. Wannan shine message da foreign minister na ƙasar Iran ya aika wa Gulf Cooperation Council, wasu ƙasashen Larabawa. Allah ya samu dace, Allah ya taimaki ƙasar Iran.
Abubuwan ɓoye suna ta fita a fili. An gano cewa Iran ta tarwatsa military asset ɗin ƙasar America guda 228 a cikin yaƙin da aka gudanar a kwanakin nan. Wannan barna ta haɗa da yaran da Iran suka kai a military base ɗinsu da ke cikin Gabas Tsakiya, wanda ya haɗa military base ɗin ƙasar Saudiya, military base ɗin ƙasar Kuwait, military base ɗin ƙasar Qatar, military base ɗin Iraki da Bahrain. Wanda Iran sun tarwatsa manya-manyan radars ɗin da ke cikin wannan yankunan, da manya-manyan gagaruman air defense ɗin da ke cikin waɗannan yankunan, manya-manyan jiragen drones na MQ-9 da sauran su, manyan ma'ajiyar makamansu da ke cikin Gabas Tsakiya, waɗanda suka shekara 35 suna tara makamai a gurin, manyan-manyan hatsabiban jiragen su na yaƙi kamar F-15, F-16 da kuma F-35, wanda wannan hasara Pentagon da kanta sun fitar da cewa sun yi gagaruman hasarar biliyoyin daloli a cikin wannan yanki.
Kamfanin dillancin labarai ta Axios ta ruwaito cewa an samu yin wayar tarho tsakanin Shugaba Trump na Amurka da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda abin da ke faruwa shine Prime Minister na Isra'ila Benjamin Netanyahu yana so a zo a ci gaba da yaƙi, ya shaida ma Shugaba Trump. To abin mamaki, kwatsam sai Trump yake gaya mai cewa gaskiyar magana shi a yanzu masu shiga tsakani suna iyakan ƙoƙarinsu wurin tabbatar da an samu wata takarda da za ta samar da tsaida yaƙin gaba ɗaya. Bayan kwana 30 za a zo a shiga tattaunawa akan batun nukiliyan ƙasar Iran da batun makamai masu linzami da batun uranium, wannan sinadarin na uranium da ake magana Amurka ta ce sai dai a kwashe a bata ta riƙe, sai ta saka ma Iran kuɗaɗenta da duk wasu takunkumi, a cire takunkumin da wasu abubuwa da sauransu. Shugaba Trump ɗin a wayar tarho da suka yi da Netanyahu ya ce mai a yanzu Amurka ta fi ba da ƙarfin yin sulhu sama da yaƙi, wanda a bayani da ke zuwa kuma ya tabbata shi Shugaba Trump ɗin na Amurka ya ba da izini a ɗauke babban jirgin yaƙi na ruwa na Amurka, wato Gerald H. Ford, wanda an kai shi gyare-gyare kuma daga nan aka wuce da shi Amurka, cewa aikin shi ya ƙare a wannan yaƙin. Wannan shine yake ƙara nuna alaƙar ta cewa maganganun da Amurka ke yi na akan Iran batu ne kawai na barazana, amma ba wai yaƙin za a koma ba, su ma sun gaji da yaƙin. Ya gaya ma Netanyahu ba zai ci gaba da yaƙi ba. Je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Na gode.
Bari mu zira ma wa'innan mutanen ido mu ga iya ina wannan zumuntan tasu za ta zo ƙarshe, iya ina za ta tsaya, iya ina za ta ƙare. Mu dai mun sani baka isa ka ba kafiri a zauna amana ka zauna lafiya kuma ka samu natsuwa a cikin zuciyanka ba. Wai tsakanin UAE da Isra'ila ne wai aka kulla wata yarjejeniya. Jama'a, akwai damuwa, akwai matsala. Tsakanina da Allah da Annabi akwai matsala. Wani addinin namu yana cike da ƙalubale kala-kala. Ta yaya ma za ka ɗauko kafiri ka rungume shi, shine za ka ba amana, shine za ka ba amanan tsaronka? Kafiri ne za ka zo ka nuna ma gidanka nan guri kaza ne, nan ne nake aje kaza, nan ne nake aje kaza, nan ne nake aje kaza, saboda haka na baka amana kai man gadi. To bari mu ci gaba da zira ido mu kallo. Allah Ubangiji ya ba mu nasara in muka durƙushe Isra'ilan. In dai Iran ta murƙushe Isra'ilan, to dukkanku ta murƙushe ku, ko kun ƙi kun so, wallahi kun duka da gwiwoyinku kun yi biyayya. Mu je zuwa. Ba dai shi turin ya fara tsalle-tsallen janyewa daga yaƙin ba, to ai magana ta ƙare. Wannan ai abu ne mai sauƙi. Jama'a, wannan fa shine shugaban UAE, shine Bin Usman da kaji ana cewa shine shugaban daular Larabawa, shugaban United Arab. Jama'a, shine wannan fa kuke gani, shine shi da Netanyahu a zaune. Yarjejeniya sa kulla ta tsaro ta amana. Amma bari mu ga iya gudun ruwansu, muna nan mun zuba ido. Yawa, bari mu ga iya gudun ruwansu. Ubangiji Allah, idan su Netanyahu suka tashi cin amanan wa'innan mutanen, Allah ka sa su nutsar da su ga baki ɗaya a doron ƙasa. Wannan ita ce addu'ar mu gare ku kawai, maciya amana, masu cin dunduniyan addinin Musulunci, masu cin dunduniyan addinin Musulunci. Ubangiji Allah ya mana maganin ku gabaki ɗayan ku.
Kuma in Allah ya yarda ƙarshen ku yana zuwa, da izinin Allah ƙarshen ku ba zai kyau ba. Da izinin Allah sai kun ji kunya kafin ku bar duniyar nan. Mutanen banza. Kuna gani duk wa'inda shugabannin da suka mara ma Amerika baya a baya, ya suka zo suka yi da su, ya Amerika ta zo ta yi da su. To balantana ku yanzu, duk wanda suka je suka haɗa kai da shi ya mara masu baya, suka yi abin su yadda suke so a yankin gabaki ɗaya, sai da suka kaskantar da shi, sai da suka kaskantar da shi, a wulaƙance suka kashe shi ya mutu, su da kankin kansu. To balantana ku yanzu, waye ne ku?